Niger Republic. Da yawan mutane na Jamhuriyar Nijar da Afirka ba ku san cewa muna takawa ne akan abin da ya fi zinare da ɗanyen mai daraja ba. Ina magana ne akan uranium, wannan sinadarin da idan ka kalle shi za ka gan shi tamkar dutse, amma a cikinsa akwai wuta, wutar da za ta iya kunna duniya baki ɗaya. Kilo 2 kacal na uranium, daidai nauyin lita 2 na madara, yana iya sanya motarka ta yi tafiya na tsawon shekaru 150 ba tare da ka ƙara mata mai ba. Wannan ba sihiri ba ne, zallar nukiliyar physics ne. Ku kalli ƙasarmu ta maƙwabta, Jamhuriyar Nijar. Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka fi kowace ƙasa arzikin uranium a duniya. Da a ce tun asali mun san yadda za mu sarrafa wannan zinariyar mai zafi, to da yanzu birnin Niamey da Kano ba su san menene ake kira da ɗaukewar wutar lantarki ba. A lissafi na ilimi, ƙwayar uranium guda ɗaya mai girman ƙwayar wake tana iya samar da wutar lantarki daidai da tan 1 na gawayi coal zai samar. Ma'ana, da a ce Nijar tana da matatun sarrafa wannan abin, da yanzu Afirka ita ce take siyarwa da ƙasar Turai da Afirka da Amurka wutar lantarki. Ba wai muna jiran su su bamu ba ne. Na san wani zai ce, to amma me yasa ba mu amfani da shi a mota? Kamar yadda na faɗa, saboda uranium ba abin wasa ba ne, sinadari ne mai yawan radioactivity. Idan ka saka shi a cikin wani ɗaki na musamman da ake kira cloud chamber, za ka ga ƙwayoyin makamashi na alpha da beta particles suna fita daga cikinsa kamar harsashi. Wannan makamashi ne mai kisa idan ba a sarrafa shi da kishin ƙasa da kuma ilimi mai zurfi ba. Shi yasa ƙasashen da suka waye ba sa amfani da shi a mota, suke yin amfani da shi a cikin nuclear reactors don kunna manyan birane da masana'antu. Babban abin takaicin shine uranium ɗinmu ne yake haskaka birnin Paris da yake Faransa, yayin da nan gida Nijar kuma da Najeriya muke amfani da fitilar kwai ko kuma candle. Wannan ne kiran da muke yi ga matasan Afirka. Ilimi ba kawai karatu ba ne, ilimi shine sanin darajar abin da kake da shi. Idan har kilo 2 na wannan dutsen zai iya kunna mota har na tsawon shekaru 15,000, to me yasa har yanzu muke fafutukar siyar litar fetur a kan ₦1,000? An halicce ka ne ka zamo khalifa mai mulkar duniya da basira, ba wanda za a dinga kwashewa arziki ana ba shi gurgun labari ba. Idan har wannan lissafin na ƙarfin uranium ya sanya ka kaji kishin kanka da ƙasarka, to na cika aiki na. Ilimi shine garkuwar da za ta sa mu daina zama masu siyar da ɗanyen arziki muna siyo gurɓataccen haske. Turawa 'yar ƙasar Nijar uku ko duk wani ɗan kishin ƙasa ta Afirka. Idonka ya buɗe yanzu, ko har yanzu kana tunanin Nijar ƙasa ce kawai ta Sahara ba tare da sanin tana da ƙarfin duniya a aljihunta ba? Ba kai bane ka sanja, idonka ne kawai ya buɗe yanzu.